أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan shirin na tambayoyi da amsoshi kai tsaye. Insha Allah za mu karanta tambayoyin, mu amsa daidai gwargwado abin da Allah ya sanar da mu. Mai tambaya na farko mai suna Abdulrahman Khalil Attijani yana cewa Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Tambayar da nake da ita shine, mutum ne ya kaɗe wasu mutane da mota aka rasa rayuka kusan 10. Shin kowanne sai ya mashi azumi 60 ko 61 zai yi? Wannan ita ce tambaya ta. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Maulana Khalil Abdulrahman Khalil Malumfashi. To, Malam Abdulrahman Khalil, wannan mutane suna yawan yin wannan tambaya. Saboda an riga an san hukuncin kisan kai a kuskure a musulunci. Ayoyin da suka zo cikin suratul Nisa'i, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru aliman hakima. Sadaqallahu alazim. Wato ba zai taɓa yiwuwa ma mumini ya kashe mumini ba sai dai a kuskure ba. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an. To in an yi kisa a kuskure ya za a yi? Alkur'ani ya faɗa a taƙaice, za a ‘yantar da bawa mumini saboda me? Saboda a mayar da gurbin mai sallah wanda yake ɗa ne mai ‘yanci da aka kashe, a mayar da shi a sahun sallah. Kar a zo sallah wancan an binne shi, Allah kuma bai da wani bawa ‘yantacce da aka ƙaro ma a maimakon wancan da aka binne. To ‘yantar da shi sai zama kafara raqabatin mu'mina. Ba shi kaɗai ne kafaran ba, akwai diya, wa diyatun musallamatun ila ahli illa an yasaddaqu. Za a shirya diya wadda za a biya su iyalan mamaci sai fa in sun ce sun yafe, shine illa an yasaddaqu. Yadda ya faɗi wancan na cikin suratul An'am, faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratul lah. Cewa wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni zuwa ƙarshe. Sai ya ce wa man tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratul lah. To fa in kana min qawmin aduwwin lakum, a taƙaice in duk wannan ba samu ba, in ya ta'azzara a samu bawa mumini, to fa man lam yajid shine fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah. Azumi 60 za a yi a matsayin kafara. To wannan kenan. Sai ya zama idan a lokuta daban-daban mutum ya kisan kuskure, mutum ɗaya haka zai azumi 60 sau adadin wanda ya ko da a rana ɗaya ya kashe wani, ya kaɗe wani ɗazu ya kashe shi a tuƙi guda ba, an jima ya kaɗe wani a mota, an jima, to adadin wanda ya kaɗe adadin azumi, komin yawansu ko sun kai wa mutanen garin nan. Amma a ci a duka ɗaya, accident ɗaya yana tuƙi, sai mutane da yawa suka rasu. To nan sai mu koma fatawan Sayyidina Umaru radiyallahu anhu. Malamai suna istinbadi da ita, wato suna kafa hujja da ita wajen kisan kuskure na lokaci guda na hatsari irin wannan, cewa wasu an kawo gawa an kashe shi, aka nemi wanda ya kashe, waɗanda aka kama wani suka ce dukkan mu muka kashe shi, suna ganin kamar sun yawa ba za a hukunta su ba. Ai rai ɗaya za a kashe a kai rai ɗaya ko annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini. To su da yawa ne aka kashe rai 10 akan rai ɗaya. Mal Qur'ani ya ce eh to suka ce dukkan mu ne. Sai Umaru ya ce law tamala alaihi ahlu sana'a laqataltuhum bi. Ba ku yanda kuke zaune gaba da duk jama'an garin Sana'a za su taru su kashe, wallahi duka zan kashe su.
To idan ka juya shi kuma haka, shi ma da zai kashe su duka, ai shi kaɗai za a kashe, ko za a nemo dangin sa ƙara? A waya saboda ya kashe da yawa mana, bai kamata a ci shi kaɗai a rai a matsayin rai 100 ba. Za a nemo saura a ƙara? Ana gane wannan? To kaga wannan sai ya nuna cewa shi ma wannan ɗin idan aka ce kisan kai na kuskure ne, mutane da yawa, mutum ɗaya a lokaci guda, to shi ma sai ya zama kenan in yi azumin mutum ɗaya ya wadatar, wallahu ta'ala a'lam.
Idan kamar yana hanyar tafiya ne ko sai ya bugi mutum kawai, mutumin bai mutu a lokacin ba, sai aka kai shi asibiti kamar
Zai yi azumi. Zai yi azumi in dai dalilin wannan accident ne, sai ya azumi.
Ko da bai sani ya azumi ba.
In ya sani ko bayan yaushe sai ya yi azumi. To wannan shi ne. Sai mai tambaya na biyu yana cewa, tambaya ta, in ji Ahmad Shehu Bakura Addakiri. Ya ce tambaya ta shi ne, me yasa malamai suke cewa duk wanda ya tafi ya bar matarsa ya je neman kuɗi kuma ya bar matar babu ciki, kuma idan ta haihu sai su ce ya yi suna na shi ne, kuma sha ba shi haka ne ko? Tambayarsa dai in na fahimci ta tambayar kenan. Wai me yasa mutum ya tafiya ya bar matarsa ba ciki, ya tafi neman kuɗi, ya dawo ya samu ta haihu, sai a ce ɗansa ne shi zai suna? Ɗansa ne, saboda hadisi da Bukhari da Muslim da suka rawaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam alwaladu lil firash wa lil ahiril hajar. Ɗa gadan ubansa inda aka haife shi nan ne gadansa, nan ne ubansa. A lokacin da matar ta haife shi, matar waye? Kawai abin da shari'a take so ta ji kenan. A'a, matar waye a lokacin? Matar wane ne, to dan wane ne. Kuyangar wane ne, to dan wane ne. Wanda duk yake da saɓani haka, idan uban ne ce bai yadda ba, to bismillah, ya ɗauke ta je da su kotu, da shi da ita su yi li'ani. Fa shahadatu adim arba shahadatin billahi innahu la min as-sadiqin. Sai je li'ani, walladina hum azwajan wa la yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu adim arba shahadatin billahi innahu la min al-kadhibin la min as-sadiqin wal khamisatu alla anta in kana min al-kadhibin. Sai a da rantsuwa kanta, wa yajau ana azaba an tashhadu arba shahadatin billahi innahu la min al-kadhibin wal khamisatu an ghadiba Allahu alayha in kana min as-sadiqin. To wannan rantsuwan kaushi zai iya barrantar da shi cewa ba dan shi ba ne. Shi rantsuwan li'ani ba wai dole mutum ya kawo matansa da wani ba, a'a, ko zargi yake ce bai yadda da wannan cikin ba ko bai yadda da wannan dan ba, to kotu za a je a yi li'ani. Amma matukan bai shirya li'ani ba, dole ya karɓa ɗansa ne. In ya ƙaryata kuma, to su jiya ya rantsuwa. Saboda idan ka ce muddatul hamli, aksa muddatul hamli a wajen malamai, musamman Malikawa, su yakan kai shekara 4, wadansu malamai yakan kai shekara 5, wasu har shekara 7. Idan aka ce wato mace mijinta baya nan, bayan shekara 5 ya dawo ya samu ta haihu, to bai da cewa ba ɗan shi ba ne, sai dai ya je a yi li'ani, saboda ciki na kwanci har shekara 4, shekara 5, waɗansu ma sun faɗi shekara 7. To shi yasa idan ko bai yadda ba, sai ya je a yi li'ani, saboda wannan nassi na Alƙur'ani wanda dalilin saukansa, wato Imam Bukhari ya kawo mana a hadisi cewa Uwaimir al-Ajalani shine ya kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wani ya je gidansa. To shine duk da ya kai ƙara ta wajen Baffansa Asim ya je ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kauda kai, bai saurare shi ba sau uku. Shi ko da ya zo ya gaya masa, sai ya ce, to don ba kai ba ne baffa, bari in je da kaina. Ya je. Da ya je faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to, daidai matsa sai ya ce kan nazala fi ka fi sahibatika qur'anun, da kai da matarka Qur'ani ya sauka, ka guje ka zo da ita. Ya karanta masa ayatul li'ani da muka karanta zuwa ƙarshe. Suka yi rantsuwa, shi ya rantse ba gargada sau huɗu, a na huɗu, a na biyar ce Allah ya la'anci shi in ƙarya mata. Ita ko ta rantse sau huɗu sai ta ja birki. Rayuwar hadisi ya ce dukkan muna jira wallahi ta janye rantsuwan saboda daɗewa da ta tana shiru, ba a ce uffan ba nan zaune a faɗa nan. Daga wasu sai ta ce kai, ita ta ji kunyan duniya, wai gara ta ji na lahira, da yake bata ji lahiran daga na lahira yake ba. Ɗayan ku dai ƙarya ke, don ba su zama dukan kun faɗi gaskiya da wanda ya shirya ya tuba. To nan ne ya ce masa la sabila laka alaiha. Ana ji ko? Wannan shine ma'auni. Shi kuma wancan hadisin da na faɗa na wannan Utbatu na biyu Qasim da ɗan uwan Sadu na biyu Qasim da ya bar na alwaladu lil firash walil ayr al hajar, shi ma Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shi Sa'ad ɗansa, ɗan uwansa, ana ji ko, ya ba shi wasiya ce duk da kuka ci Makka da Allah, ɗan Zam'a, ɗan kuyangar Zam'an nan ɗana ne, ka karɓe shi ka riƙe mun shi a wurinka. Shi wancan ɗin ba musulmi ba ne, amma wan Sa'ad ɗin ne. Da aka yi Fathu Makka, kawai Sa'ad ya je kamo yaro ya ce ai yaro kam daman ɗansa ne, ɗan uwan shi ne, amar wasiya. Kai kuma ɗan Zam'a, babban ɗan Zam'a namiji, ce sam wallahi ɗan ƙanina ne, ba zai ka ɗauke ƙanina wanda kuyangan uba na ta haifa ba. Tirka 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 suna jayayya, sai gabanin sallallahu alaihi. Da aka ƙara fito hadisi, sai da Aisha ta tarwaito shi, Allah ya ƙara mata yarda. Da ya fito alaihi salatu wassalam, duba wanda zai yaron da ake jayayya, ya kalli fuska yaro, ya gyaro sak. Utbatun na biyu kasu, wato sa'ad da yake da gaskiya kenan a zahirin lamari sak. Suka faɗi jayayyan su, kai menene? Yace sa'ad ya ce ya Rasulullahi, wa na fa kan yarsu fa ya mun wasiya, duk da muka zo Makka muka ci Makka, duk da muka dawo Makka kan ya mutu, ya ce mun wannan yaron dan kuyangar Zama ɗin nan dan shi ne, ɗauka ya riƙe wajena. Shi ko wanda ya ce sami ya Rasulullahi, ɗa fa na ubana ne, shi Zama nan shine baban Saudatu bintu Zama, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi zaman da ake jayayya kan kuyangar tasa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai hukuncin da ake cewa mai harshen damo za a ce, wato hukunci mai fiska biyu, kowane fiska da hukuncinsa, akwai na zahiri akwai na baɗi. Me hukuncin da yi? Yace alwaladu lil firash walil ahiril hajar. Ɗa a shimfiɗan gadon ubansa, inda aka fi shi nan ne gadon ubansa, ba wanda ya sai tashe shi. Yace ba gadon ubansa ba, ko dai rantsuwar liyani ya tashe shi a wuri, ko kuma nemi yadda ana ganewa. Walil ahir alhajar, shi kuma wanda yake kwartanci, wanda yake faɗa matan mutane, duwatsu ne na sarrafa, jajjefe shi zai. Ana ji? Amma duk da haka sai ta ihtajibi minu ya Sauda, Sauda ki hijabtu gaba da don a hakikan lamari ba dan uwanta ba ne, amma shari'a ta tabbatar dan babanta ne, kaninta ne, amma kar ta yadda ta ɗauke shi muharrami. Ihtajibi minhu ya Sauda, alayhi salatu wassalam. Kaga hukunci mai zahiri da baɗini. Zahirinsa dan uwan Sauda ne, baɗini ko ba haka mai dakarta kuskurta suke da shi dan ba dan uwanta a hakikanin lamari ba. Ana gane wannan? To wannan shi yasa wannan tambayan dan uwa da yake tambaya wai idan ka yi tafiya ka je neman kuɗi ka dawo, mutum ya samu matarsa ta yi kuma ce wai ya ragon suna, tabbas zai ragon suna. Sai da jiwan zai dawo da duwatsu saboda wani lahirin hajar ko, amma dai ragon suna dole zai, haka shari'a ta ajiye. To wannan shine dan uwa Addagiri ko Ahmad Shehu Bakura Addagiri, shi wannan tambaya. Sai mai tambaya na gaba Abubakar yana tambaya yake cewa malam barka da waraka, Allah ya ƙara fahimta amin.
Allah kuma ya ƙara wa shi lafiya, amin, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. So nake malam yayi mana ƙarin bayani akan salatu tasbihi da kuma ƙwaƙƙwaran bayani game da tsarin zamantakewa tsakanin al'umma masu bambancin aƙida, yake so ce addini ko kuma a ce aƙida. Allah ya ƙara fahimta. Mu fara da salatu tasbihi. Salatu tasbihi sallah ce wacce Abdullahi dan Abbas ya rawaito mana, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa. Daga babansa Abbas dan Abdul Muttalib. Al-Imam al-Hafiz Abu Abdullahi Naisaburi ya kawo ta a cikin Al-Mustadrak ala Shaykhain. Sannan Al-Imam an-Nawawi ya kawo ta Al-Majmu'a. Sannan har yanzu Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani shi ma ya kawo ta a cikin Asar. Sannan to ta zo dai duk da Suyuɗi ya kawo ta cikin Al-La'ali'ul Masnu'a fil ahadith al-mawdu'a, matsayin hadisin da bai inganta, wato wani suna tuhuman ingancin hadisi, amma dai ala ayi halin hadisi na ibada na falala, tunda rawin hadisin yayi aiki da hadisin. Dama yana cikin sharuɗan Abu Hanifa wajen karɓan hadisi, bai karɓan kabarul ahadi sai in rawin hadisin yana aiki da hadisi. Shi wannan ya cika wannan sharuɗan na malamai. Abdullahi dan Abbas an rawaito yana wannan sallah yadda ya rawaice ta. Ana ji ko? Sallah ce mai raka huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce Sayyidina Abbas, bana maka kyauta, bana nuna maka soyayya ba, bana maka karamci ba, bana maka ita lissafawa. Yace baffa na, kaga wannan sallar idan ka yi ta, zunubinka babba da ƙarami, na ɓoye da na bayyane, wanda ka tuna da wanda baka tuna ba, kowane iri Allah zai yafi. Sallah yadda take, idan mutum ya kabbar sallah ya karanta Fatiha da sura a tsaye, sai ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15 a tsaye bayan Fatiha da sura. In yayi ruku'u ya kama gwiwa, bayan tasbihar ruku'u sai ya karanta sau 10. In ya ɗago daga ruku'u ya tsaya sai ya karanta sau 10. In ya faɗi ya sujjada, idan ya karanta addu'o'in sujjada sai ya karanta sau 10. In ya dawo ya zauna daga sujjada sai ya karanta sau 10. In ya sake sujjada, sai bayan addu'o'in sujjada sai ya karanta sau 10. In ya zo ɗagowa sai ya dafa ƙasa sai ya karanta sau 10. In ya miƙe bayan fatihar sura sai ya sake cewa ya karanta sau 15. A kowane canji goma goma ake biyawa, bayan fatiha da sura ne kawai ake biya shi sau 15. Wannan sallar in mutum ya raka biyu inda daddare ne, sai ya sallame ya tashi ya ƙaro guda biyu, saboda salatul laili masna masna, in ji ma'aiki alaihi salatu wassalam. Sallan dare raka biyu biyu ce. To idan da rana ne kuma ba sai ya sallame tsakiya ba, in ya gama tayya sai ya dafe ya miƙe ya kammala. Sannan wannan sallah kamata ya duk mumini mai tausayin kansa aƙalla in zai yi ta kullum, in ba zai bai ta duk sati, in ba zai bai ta duk wata, in ba zai bai ta duk shekara, in ba zai ba a rayuwarsa aƙalla sau ɗaya taɓa yin ta. Saboda falalarta ya isa. Zunubin mutum babba da ƙarami da na ganganci da na kuskure, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, da wanda ya tuna da wanda ya manta, duk Allah zai yafi. To wannan a taƙaice shine salatu tasbih. Tambayar ka ta biyu, maganan zamantakewa tsakanin mutane masu bambancin aƙida ko bambancin addini, as the case may be. Kamar misali, na fi ganin kamar kana tunanin irin zamantakewar mu na Najeriya, yadda ake da bambance-bambance. Shi wannan ajiye mutane a wuri, Allah ne yake ajiye su. Ba wanda aka sa mana akwatin ƙuri'a mu jefa mu zaɓi ƙasar da muke so mu zauna. Wataƙila mu inda ƙuri'an aka sa mana, za mu zaɓi ma a kai mu kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce mana garin da yake nan ne mazaunin mu. Lawis datu laktartu dunuwa alan nawa. Duk musulmin kirki da za ba zaɓi ina za a yi shi a duniya ya zaɓa, zai ce inda annabi ke kwance can za a yi shi. Yadda Alfazazi mai ishirin na kita lawis datu laktartu dunuwa alan nawa, da zan iya da na zaɓi kusaci akan nesa. To Allah ne ke zaɓa mana, kuma Allah baya kuskure. Shi ya zaɓa mana mu zauna a Najeriya.
Shi ya zaɓa mana mu zauna muna da bambance-bambancen aƙida, bambance-bambancen ma addini, bambance-bambancen yare. Shi Allah baya kuskure. Kuma mu kanmu ba ma nadama da cewa Allah ya mana wannan zaɓe. Mun tabbata wanda ya mana wannan zaɓen abin amincewa ne, shine Allah subhanahu wataala. Sannan na biyu, wajen zamantakewa, shi zamantakewa yana da ƙa'idarsa wajen girmama ra'ayin juna da girmama aƙidar juna da girmama addinan juna. Shine amilin nasa bima tuhibbu an yu'amiluka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka mu'amalanci jama'a da irin mu'amalar da kake so su ma. Tsakaninka da Allah, kana so wani ya kafa kyamara ya kama sunan iyayenka yana ɗura musu zagi? Dukkan ibadarka da wannan ɗinka da tsoronka da Allah ba ka so. To kai kana jin daɗi kai kuma ka kafa kyamara in ka ɗura iya mutane zagi ka ce ai gaskiya kake gaya musu, ai sun cancanci zagi ne. In naka ka ce ina naka na musamman ne, ba su cancanci zagi. Wani irin son kai ne, wani irin son rai ne wannan? Wa'azin duk da za ka yi, ka zagi manyan malamai, ka zagi shehanai, ka zagi iya mutane, ka kira su ‘yan bidiya, ka kira su arna mushrikai, ba ka jin kai kishinka na aƙida baya tashi sai akan ‘yan uwanka musulmi. Ba ka jin kana sha'awar musuluntarwa sai ka ga musulmi a sallah biyar ka ce su ne arna. Kuma ba a yi wa mutum kirari cewa wane ba wanda ya kai shi wa'azi mai zafi kan tauhidi, kan aƙida, sai a sharari wanda ya zage-zage, zai tsine, ya kafirta, ya la'antar, sai a ce kai wannan babu kamansa, wannan a wa'azi dai kan babu kamansa. To daga ran da al'umma wannan wa'azin fa da ake wa misali wanda masu da'awan sunna suke wa 'yan ɗariƙu, suke kafirta mu, suke la'antan iyayenmu, suke bid'anta mu, wannan salon wa'azin ya haramta a yi wa arnan Makka, in ji Ƙur'ani. Arnan Makka kuma ba su taɓa musun su arna ba ne, ba sa ma ƙyashi. Arnan Makka ba su taɓa ana ce musu arna suka ce su ba arna ba ne, su musulmai, dan suna ma alfahari da kafirci. Masu alfahari da kafirci ma ya haramta a musu wannan uslubi na wa'azi. Ya ilahi, ina ka samo wa'azin da ya haramta yi wa arnan Makka kai wa ƴan uwanka musulmi dan a wurinka ka ɗauke su arna? Ina ka samo ka zagi iyayenmu zagin da Ƙur'ani ya hana yi wa dodannin arnan Makka? Ina ka samo ka zagi shehanai na ɗariƙu fiye da zagin da Allah ya hana a yi wa Lata da Uzza da Manata? Ta ya za yi Ƙur'ani ya faɗa aya mu kama ayan nan kuma ba wai mansuha ba, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Kada ku yadda ku zagi a dodannin da arna ke bautawa, kar su masu zo su zagi Allah. Kaga wannan fiƙo ne mai zurfi, wato abin da duk zai sa ka yi wa wani abu shi kuma zai zage ka. Addinin da ya ƙi yadda a zagi arnan Makka, a zagi gumakansu, yaushe za ka zagan ma masu ɗariƙu shehana suka ce saboda gara a gaya musu gaskiya a feɗe ta dalla-dalla, wanda Ƙur'ani ya ɓoye kenan gaskiya? Tunda Ƙur'ani bai taɓa wannan zagi, in dai zagi ne gaskiya, to ya aka Ƙur'ani bai bayyana zagi ba? Wannan yana da haɗari matuƙa, shi ya hana mu zaman lafiya a Najeriya. Mu dai alhamdulillah malaman ba su koya mana zagin kowa ba ko da ya saba da mu. Tabbas za a ce to ina za ka kai ma waɗansu 'yan Tijjanin da ke raddi suna zagin shehanan salafa da su. Wannan kuma saboda an zagi shehananmu ne na ɗariƙa, su ko suka kasa haƙuri suka rama. Kaga daman Ƙur'ani ya hana zagin dodanni ne kar a ji a zagi Allah. Amma ba inda ya ce in an zagi Allah ku kuma ku yi shiru kar ku ba da amsa. Babu. Wala tasubbu allazina mubada'a ake hana. Mubada'a, mubadara. Kar mutum ya mubadara da zagi. Amma idan an zagi shanansa ya ga bai iya haƙuri ba ya rama. Wannan kuma waje za su sayyi'atin sayyi'atun misluha. Faman afa Wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. Mu godiyar da muke wa Allah, muna da abokan zama iri-iri, akwai wanda ba musulmai ba. Mu dai a iya zaman muna zaune da su lafiya, ƙasa ɗaya ta haɗa mu. Kuma mu a irin tarbiyyar da aka mana, ba ma ce musu arna, mukan ce kiristoci wanda ba musulmi ba, saboda kalmar da duk za ta taɓa da wannan, to ba za mu ce musu wai arna abun nan ba. Masu bautan gumaka suna mu ce musu wannan, sai mu kira su ahlul kitabi, mu kira su kiristoci, yahudu da nasara, yadda Alkur'ani ya kira su. Masu bauta gumaka kuma mushrikai, ba don kuma saboda zamantakewa. Ana gane wannan? Ba musulmai ba ne su ma, ba su ce su musulmai ba ne, amma yahudawa ne da nasara. Su kuma wancan mushriki ne, har Alkur'ani na raba lam yakun lil ladina kafaru min ahlil kitabi. Kaga ya ce musu kafaru dukkan su ko kafaru min ahlil kitabi, sai ce wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. To sannan waɗanda suke kuma musulmai muka saba da su a rayu, akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Salafiya, akwai 'yan Izala. 'Yan Shi'a sun ce suna da matsala da sahabbai da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna maganganu waɗansu a cikin su marasa daɗi a kansu. Ba ma tare da su kan wannan, muna tare da su kan son Annabi sallallahu alaihi wasallam, son 'ya'yan gidansa, amma ba ma tare da su wajen taɓa mutuncin Abubakar da Umaru da Usmanu da sai da Aisha da sai da Hafsa. Ana jin wannan? To in ba fitowa suka yi zagi muka ji ba, ba abin da za mu ci. Su ci gaba da yaɗa son Annabi da 'ya'yan gidansa ba tare sun zagi sahabbai. Ko an ce taƙiya suke yi, ba su fito suka yi zagin ba, to mu dai ba za a ji zagin wani a bakin mu ba. Mu ko za mu ta yaɗa namu ɗin, mu yaɗa son 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansu, mu yaɗa son sahabbansu Abubakar da Umaru, wa ala ra'sim Abubakar da Umaru da Usman da Ali. Akwai 'yan salafiya, su ko sun ce suna bin sunna Annabi ne sak, bid'a sam. To da suka bi din, me ya kamata su yi? Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahashan wala mutafahishan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa jinsa da maganganu marasa daɗi na gatsali, na zagi, na cin mutunci ba. Ba za a ba sifar manzon Allah ba ne. Baya yi. Wanda duk suna nutsu suka kamata a sami shafi kowa kame baki da gudun ya gaya mutane bakar magana ko ya zage su ko ya la'ance su. Halayen annai masu daɗi ne. Shi kuma da kansa aka jana kansa kirari, ai ya ta karkashi yan bidiya, ya ruguza su yau, ya musu kaca kaca. Annabi kake koyi da shi kuma sallallahu alaihi wasallam. Ana ji wannan wa'azin da so wayance suna zagin sahabbai, suna ƙin su. Waɗannan suna zagin shehanan ɗariƙu, suna la'anta, suna kafirta su, suna shirkanta su, suna bid'anta su. Dan Allah mu kuma ga mana wa aka koya mana zagi a tarbiyyar mu? Babu. In ka ji ɗan ɗariƙa ya yi zagi, martani yake wani wanda ya zage shi ko ya zagi nasa shi, amma aslan ba zai ɗauko aƙidun waɗansu ya riƙa zagi ba, sai in su ma sun yi zagi. In suka zagi sahabbai, in an samu suka zagi sahabbai, za ka yi samun ɗan ɗariƙa ya mai da martani akan zagin sahabbai. Ya ka samu suka zagi wali, za ka samu ɗan ɗariƙa mai da martani akan wanda suka zagi wali. Amma musamman ya ƙirƙiro ya hura lasika ce wannan wa'azin zai yi ne kan zagin waɗansu, ba zai iya ba, tarbiyyansa ba, ba a koya masa ba. Yau don Allah ya ilahi aka samu mazahib da tsawa'if diniya suka rarraba da yawa, sai aka zo aka samu ga waɗansu an koya musu zagin waɗansu sunansu sahabbai ko mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da akwai a cikin su suke su ba sa zagi, amma da akwai masu zagi. Ana ji? Ga wanda aka koya kuma zagin waliyai masu ɗari'u da shiyanai, ga wanda aka koya musu zikiri da salati da hailala, kwata kwata ba kawai zagin kowa ba, sai dai su a zage su. Wanda ya ga ba zai iya haƙuri ba cikin su ya rama.
Qur'ani ya ba shi dama, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku fara mubada'a ko mubadara da zagi, kar zama ku kuka faro ku zagi dodannin mutane, ku zagi fa yasubbullah. To sai zama abin da ake tsoron shi ne fi muni. An zagi shanai ana haura har aka yi so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya taba annabi kuma ya taba Allah. Duk wanda ya zagi annabi yana daidai da wanda ya zagi Allah. Kaga tsoron zagin Allah a yi tsoron ko ba yi so ba? An yi so. To wannan ya kamata ko da gwamnatoci ba su shiga suka gyara mana ba, ko da malamai sun kasa cimma matsaya su ya su wanda muna fata su cimma, ya zama gaba ɗaya malamai su cimma matsaya cewa harkan wa'azi ba harkan ashariya ba ne, ba harkan cin mutunci ba, harkan zage-zage ba ne. Wanda duk zai wura lasu ya zagi manyan bayin Allah, ya zagi ɗabi'unsu, ya ce musu arna mushrikai, ko ya ce ɗan bidiya, ko kalman ɗan bidiya, wa ya ba shi dama ya ce duk wanda ya saba masa ɗan bidiya ne? Shi ne ma annabi kenan, tunda wanda ya saba annabi ne ɗan bidiya. He ga wani ya bayyana ya ce ni ne nan annabi saka, wanda duk ya saba mun ɗan bidiya ne. Saboda dole ya yadda fahimta ta ce ita annabi ya ɗabbaka a rayu. Kana taɓa shi zai maka hujja ce Maliku ɗan Anas ya ce kullu ma laysa dinan fi ayyami sahaba ko fi ayyami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zama ba addini ba a kwanakin sahabbai ko a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, falaysa dinun. Ana ganewa? Ko ba zai zama addini a yanzu ba. Au kama qal. Ana ganewa? Kullu ma lam yakun dinan fi ayyami sa ko fi ayyami satan. Ana ji ko? To ba zai kuma zama addini a yau ba. To abin tambaya nan wurin shine, dole ka yadda da ni a lokacin da Maliku ke wannan magana a zamanin sahabbai ba mu zaman malikiya. Babu. Amma kuma kaga Maliku ba haka yake nufi ba. Ba rashin bin malamai yake nufi ba. Yace kullum ma laysa bi, duk abin da ba addini ba ne a wancan lokacin yau ba zai iya zama addini ba. To ba yana nufin cewa duk a'a abin na da asali a addini ko bai da shi. Shine abin tambaya. In ba ka ba, idan aka ɗauko hidimomin da masu da'awan sunna suke, sai su ce ai wannan daman ba addini ba ne. In ka ce musu wa'azin ƙasa su ce ai ba addini ba ne. Ai ba su ce wannan addini ba ne. To in ba addini ba ya ilahi waje da addini kenan. Abin da duk ba addini ba sunansa. Eh, in ba addini ba yayi hannu, ba addini ba ne, yayi waje da addini. Ai su ba su ce wannan da suna addini suke ba. Taron wa'azi na ƙasa ai su wannan ba da suna addini suke ba. Ba da suna ba da sunan me? Sunan wasan yara. Iba wa ma kalan sa ta wala da ma bana mala'ibi. Allah bai halicci sama da ƙasa dan wasa ba. Ana ganewa? Ai dole ku yadda kuna yi da suna addini. Taron ƙasa, ƙungiya, ku ci ai ba da suna addini ku kai ba. To da sunan me? Ka ko ba ƙungiyar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ku ce babu ɗariƙa, babu kaza, a buɗe Qur'ani a nuna maka ɗariƙa da sunan Shehu Tijjani, ba sunan shi a nan ku, ba Ibn Taymiyyah, ba Salafiya Alqur'ani, ba Izala, ba duk waɗannan abubuwan. Sai ka su ba su ce wannan addini ba. Oh, to ku gaya mutane wannan hidimin duka ba na addini ba ne. Ai dole ku yadda addinin ku ki. Ba za ku zama ku ne masu magana da yawun jama'a ko ku ne masu magana da yawun kanku ba. Ku za ku yi ta'arifin naku, ku yi ta'arifin na maƙiyanku ba. Ba zai yi ba. To da Allah a nema al'umma lafiya da zaman lafiya, kowa ya riƙe wanda ya fahimta ya tallata in ya samu magoya baya. Jiya nake ga ƴan uwa, nake ce musu masu sai da yadi a kantin kwari za ka ga shagunan su a jere. Ba wanda wai dan ya ciniki sai ya zazzagi duka sauran shagunan gefe shi. Ya ce wallahi duka matsiyata ne, yadin da suke kawo duka roba roba ne, yadin shirin kamaraya ne, ba asalin gezina mai kyan bace. Ana ganewa? Ya ɗuɗɗura musu zagewa dan a sai nashi. Dan wannan ya saba muru'a da mutunci da kamala na kasuwanci.
Ba fa addini ba, ina nufin ba wa'azi ba, ba malanta ba. Kasuwanci yana da ethics, yana da adabu nasa da ake mura'ati, yana da ladubbansa. Ba za ka je layin masu sai da yalo ko masu sai da ayaba ko masu sai da lemo a ce kowa na ta kushe na sauran wajen a sai na shi ba. Ka je teburi na masu kasa kayan gwanjo kuna kowa ya ta suka wancan, wallahi in kasa wancan duka kayan su wallahi ya gaggu ne, sai ka je gida ka buɗe ka sai nawa, ba mai faɗin haka. Amma yau malanta a Najeriya na so ya zama wai in kana so ka yi ciniki sai ka soki duka na sauran dan duk a bar su a zo wurinka. He ka kafa kyamara ka ɗuɗɗura malaman zamanin ka zagi, kace duka masoya duniya ne, duk ƙarya suke yi, 'yan siyasa suke bi, suna bin 'yan siyasa dan abin duniya ne. To in an bar su a zo wurinka, kai kaɗai ne na Allah sannunka. Abinda masu sai da lemu suna jin kunyan yi, kai da sunan malami kana yi. Za ga malami ya kafa kyamara ya zazzagi dukkan malamai, amma ban da kanshi. Malaman ma sun zama 'yan duniya, ba abinda suka sa gaba sai bin 'yan siyasa, sai bin kaza. In ya gama dura mu zagi zan ce to aka muka Allah saurawa saura shi kenan, waliyin Allah sai ya zo a bi shi, tunda shi ba dan duniya ba ne. Wani ma zai gaya maka ita ko da aka je ma ana ta raba musu, ni kaɗai ne na ware nake na ni wannan ba. Kaga yana ta maulidin kanshi, ya hana mu na manzon Allah, shi kuma ya zo yana yin nasa kan kuce. Saboda ni kwata kwata ba don duniya nake ba, ni muna abu mu don Allah ne, shi yasa mu ba irin sauran ba ne. Wai ka jefa malami tsakani da Allah, abinda masu sai da huluna da masu sai da riguna ba sa yi, su zazzagi na shagunan saura da a sai nasu ba sa yi. Amma yau wai malami in yana so ya ciniki sai dura raguwa zai. In dai kaga malami yana yawan sukan malamai, yace duk malamai sun lalace, sun zama 'yan duniya, ba abin da suke so sai duniya, yana so ya ce muku ne ba wanda ya rage malami sai shi kaɗai, jama'a duk a barantar sauran azu. Abin da masu sai da lemo ba sa yi a kasuwa, masu sai da abinci ba sa yi, jama'a kar ku sai na sauran, na wanda ya fi daɗi, nasu duk akwai guba a ciki, in kun ci za ku mutu, ku zo nan, ba sa yi. Amma sai mai wa'azin addini shi yake, saboda bai da confidence akan kansa, bai yadda da kansa ba, yana da inferiority complex, yana tsoro kar a saurari na saura, in an saurara ba za a zo na shi ba, shi yasa gare da dura na sauran zagi ce duka masoya duniya ne. To wannan abin tausayi ne, abin kunya ne, abun nan ne. Kowa yana da dama ya ɗauki manhajin da ya zaɓa wa kansa inda zai tsira. Wallahi inda ya yi dan Allah, to wallahi wallazina jahadu fina lanadiyannan subulana. In ya ce na annabi zai bi sak, shi ba ruwansa da malam wani, ba ruwansa da malam wani, bismillah, amma kar ya zagi kowa, ya tallata wa jama'a kyan wannan manhaji nasa na cewa jama'a ba tare da dura kowa zagi aka ci. To ya kake so ne wa'azi mai wai shi ba in kace dan zagi wa kana shi wa'azi. Wai ai bai fito fili ya gaya wa jama'a ya zazzagi, wai sai ya ɗuɗɗura muku zagi shine wa'azi. Bai iya kawo kasa ɗara ɗaya inda annabi ya zagi wani ba, annabi bai taɓa zagi ba. Ana gane wannan? Amma sai ka kira suna, sai ka la'anci mutane, ka ɗura musu zagi. Annabi ga mai laifi a gabansa fa, wallahi bai taɓa kama suna ya ce wani me yasa kai kaza ba, wallahi bai yi. A ya gabansa kai laifin duk an gani, amma ya san in ya faɗi magana za a rawace sa hala kiyama. Kar ya faɗi sunanka, sunan ya bi ka har alƙiyama, ce wani ne ya mutumin banza. Ga fa mutum a gabansa ya laifi, sai ka ce ma balu aqwami. In ka ce ma balu aqwami, to wanda ya laifin gashi nan. Wai me yasa mutane suke kaza da kaza ne? Alaihi salatu wasallam wallahi ba zai faɗa. Kana da ƴaƴa, kana da yan uwa, kana da iyaye, za su ji daɗi a ce annabi ya kama sunanka sallallahu alaihi wasallam? Wallahi bai yi, saboda uslubinsa mai kyau alaihi salatu wasallam. Mutum fa ya ɗaura kan zakka Ibn Latiba ya dawo ya ce ga abin da kuka yi wannan kuma a can ne suka bani kyauta. Sai ga fuskar nan ta yi ja. Ya hau min bare ce ma balu aqwamin wallihim shay'an mimma wallani Allah fayati ahadun fa yaqulu hadha lakum wa hadha li halla jalasa fi baiti abihi aw baiti ummi fayanzur ayuda ilayhi am la wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Haba jama'a, wai dan me mutane in naɗa su akan wani abin da ni Allah ya naɗa?
Sai mutum ya zo ya ce mu wai ga wanda aka aiko ni, wannan kuma ba kita. Me yasa bai zauna ɗakin mahaifinsa ko ɗakin jatu masa ya ga ko za a ba shi hadiya ba? Wallahi in akuya ce, na rantse da ran da ran Muhammad, wanda ran Muhammadu ke tafi ikonsa, wallahi ko akuya ce ko raƙuma ne, sai ya zo da ta filin kiyama a wuya tana mar ihu. Ya ganni a filin kiyama ya ce ka taimake ni, in ce na riga na isar da sako. Bawan Allah ne sai ta turo abin da aka kyautar ya dawo da shi. Hadisi na nan cikin Sahih Bukhari. Ana ganewa yan uwa? So wannan yana nuna maka wato ainihin yadda wannan abu yake, yana nuna maka ainihin yadda ya kamata inda har annabin za yi koyi da shi alaihi salatu wasallam. Ba yadda za a ce za yi koyi da annabi sannan a tsaya a ce wai ana iya a zagi wani ko a ci mutuncin wani ko a yi wannan saboda karatu ya fito. Karatu bai buƙatar zagin wani in dai karatun ne, sai dai an rasa abin faɗa. Amma in dai karatun ne, to bai buƙatar sai ka zagi wani sannan ilimi zai fito. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'azin da yau ake yi a social media a zagi mutane, wallahi ko arnan Makka Alƙur'ani bai musu ba. Wallahi da uslubi mai kyau yake musu, wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illahu arrahmanir rahim, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala minas sama'i mimma yanfa'u ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir rihi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Haka yake yi, zaka ga da uslubi mai daɗi da ilimi, a gaya mana sammai, a hau da mu sama, a yawo da mu a iska tsakanin sama da ƙasa, a je da mu sama ta ɗaya, sama ta biyu, a je da mu kan duwatsu, a je da mu gona, a nuna mana yadda amfanin gona ke tsirowa, a tafi da mu cikin alamul dawab, yadda dabbobi suke, a tafi haka dai. To da Allah a gyara zamantakewa ya zama mai daɗi, ya zama tun da dai akwai ilimin da za a bayar, to ba buƙatan kuma a zagi wani saboda ilimi ya samu. Ina kira ga 'yan uwa waɗanda suke wannan saha ta ilimi ta da'awa da cewa don Allah mu kame baki, ya zama wato ya zama zamantakewa ya zama mai daɗi da ladubbansa da komai don ƙasar mu ta samu lafiya, zaman lafiya. Yanzu misali a halin da ƙasar nan take ciki, tana fa fuskantar hari ne aka ce za a kawo. Muna fata Allah ya kiyaye Najeriya daga dukkan maƙiya. To duk duniya ba ƙasar da ke shirin kai mata hari a samu waɗansu suna cewa gwanda ma a kawo. Ba ƙasar a duniya, ko da jahilai ne, dan sun san cewa hari ba zai yi wa kowa kyau ba. Da wayanda suke yanzu duk abin da ake zagin Amerika, ce Amerika ta yi laifi kaza, ta laifi kaza, da wani zai ce zai je kai mata hari, duk ɗan ƙasa har musulmi ko mu wali ne, wallahi zai ce sam shi bai goyon baya kai wa ƙasar hari, dan shi ɗan Amerika ne, ko da musulmi ne, ba zai taɓa yadda ba, ba zai yadda ba, saboda ya san me ake kira da ƙasa. Ita ƙasa ba ruwanta da addinin wani da addinin wani. Nan ne ƙasar mu, nan ne mu ɗan nan ne Najeriya. Da haka dole mu yi kishin nan wurin, ba za mu so a kawo nan wurin hari ba akan kowane ma dalili. Amma nan za ga mutum ce yayi makaranta, ko farfesa ne, ko babban lauya ne, wai suna cikin masu rubuta a Amerika wai ta zo ta kawo hari a ƙasa. Ina amfanin zuwa makaranta? Da ya zama sa gida, tunda bai fahimci cewa yaƙi in ya zo bai la tuqi wala tazar, lawahatul lil bashar. Abinda ake tsoro a lahira zai faru. To a iya duniya da iya yawan na duniya, to in ba ya sa ba yaƙi zo ba zai rage komai ba shi ma. Ana ganewa? To Allah ya sauwaƙe, Allah ya ba mu lafiya. Duk da dai ba dukkan su ba, su ma wanda ba musulmin ba, an samu da dama da suka fito suka ce ba sa goyon baya a kawo Najeriya hari, suna goyon bayan cewa a ba wa gwamnati haɗin kai yadda za a magance matsalar tsaro, amma ba wata ƙasa ta shigo mana ba. In ta shigo kam, innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha wa jalu a'izzata ahliha adillah. Allah kuma ya buga same cewa kazalika yaf'alun Wannan magana ta farkon ta sai da Bilkisu alaihi salam, amma kazalika yafalun ko wani Allah ne ya gaskata maganar ta yadda ta faɗa haka ne. Kuma Sulaimanu ma ya gaskata, ya ce mai irji ilayhim falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wa lanukhrijanna mina. Kaga cewa wajalu aizzata aliya wa nukhrijanna minha azillatan wa hum sakihuna. Shi ma hakan ya ce zai yadda ta faɗan, ya ce wallahi in shigo garin haka zan fita suna kaskantattu. To Allah ya sauke, Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kiyaye mana Najeriya, ya haɗa kanmu, ya sa mu zauna lafiya, ya kawo musulmi zaman lafiya da inda suke a duniya, ya ɗaukaka musulmi da musulunci, albarka na sallallahu alaihi wasallam, ya kiyaye musulmi a duk inda suke daga sharrin maƙiyansu, ya ba su nasara. Allah ya kiyaye mu, ya ba mu lafiya zaman lafiya. Za mu tsaya ne insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك العظيم. سبحانك وزد ما السلام والحمد لله. السلام عليكم.